Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'i al-amilin والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka, mahalarta wannan masallaci na Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah ya ji kansa, abokin aiki, Allah ya gafarta masa. Yau wannan rana ta Juma'a da muka halarta don gabatar da sallar Juma'a da kuma ɗaura auren tun satin da ya wuce nake shan duka. Yau ma gashi za a sake buguna. Allah ya ji kan Malam Bello Amar da sauran shugabanni waɗanda suka rasu. Allah ya musu gafara, ya yafe musu kurakuransu, ya kai haske kabarinsu, ya kuma karɓi ibadar da za mu gabatar a wannan rana ta Juma'a a yau, a yanzu, in Allah ya so ya yarda. Ina ba da haƙuri saboda ‘yar makarar da na yi a yadda aka ce zan karɓa 11:30. Direban da zai tuko ni, makulli na hannunsa, ya gama wanke mota, ya je ya shirya. Ina jin shi kuma madam ta riƙe shi, shi ya sa na makara. Ya ‘yan uwa musulmai, abin da nake so mu tattauna ni da ku, na samu ɗan uwa yana magana a kai, shi ne magana akan aure da taɓarɓarewarsa, da me ya kawo lalacewarsa, da kuma me ya sa ba mu ɗabbaƙa sunna. Ya kwashe bayanin ya kuma gabatar. Amma yanzu bari in ɗauko tushen asalin lalacewar auren Bahaushe. Shine rashin kwaɓa. Wai, ba fa kwaɓa ba, kwaɓa. Ka, wanda suka san kwaɓa a nan, sai ‘yan kaɗan ga su nan na kallon su. Kwaɓa da Hausa tsawatarwa, faɗa ko umarni ko bari na bari, kai bari, yi kaza, aikata kaza, ku bari, hani da aiki mai kyau, umarni da barin mummunan aiki shine kwaɓa. Ita muka rasa yau a ƙasarmu ta Hausa, a arewa, abubuwa suka lalace. Tushe a nan, tsakanin gida, kishiya da kishiya, ba wacce za ta kai ta ga ɗan wannan kishiya ta yayi ko ta yi wani abu, ta tsawatar, sai rigima ta tashi. Mu wanda duk ya kai shekarunmu yanzu 60 da ya taso ya samu irin waɗannan abubuwa. Hasali ma ɗan wannan ɗaki ana haihuwarsa sai a ɗauke a bawa ɗan wannan ɗaki, ita za ta raine shi. Saboda kunya, musamman ma a ce ɗan fari. Makwabci Idan ɗan makwabci ya yi laifi, makwabci yana da damar da zai fito ya zane shi, ya tsawatar masa, ya hana shi abin da yake na ɓarna. Amma yau ta kai matsayin da a babban gida irin namu na Zaria, kishiya ba ta isa ta tsawatar wa ɗan kishiya ba ko ‘yar kishiya ba. Ƙani bai isa ya ga ɗan wa ya yi laifi ya hukunta shi ba. To bare a fito gida, makwabci bai isa ya hukunta ɗan makwabci ba. Bare kuma a ce akwai mai ni'ima a unguwar, wato hali ko arziki, wanda ana ce mushi alhaji. Duk lokacin da ya fito, mutanen anguwa za su zo, ranka daɗe ko ya haji, a girmama shi. Don mai? Don Allah ya ba shi ni'ima. Me ya haifar da wannan? Shi kansa son kansa ya ishe shi. Yana da ‘ya'ya, yana da mata, rufin asirinsa nasa ne, ‘ya'yansa nasa ne. Bai damu da ‘ya'yan unguwa ba, bare ni'imar da Allah ya yi masa. Ya yi tunanin a gidansa sun ci sun sha, har ya iya ɗaukar ‘ya'yansa ya kai su waje su karatu, kuma su dawo, kuma ya nema musu aiki. Amma 'ya'yan makwabta babu ruwansa da su, ba abin da ya shafe shi. Kullum sai dai a wanke mota, a ci a sha, ya fito ya fita. Sauran 'ya'yan makwabta suna nan daga ludo sai karta, sai wasan ƙwallo, sai a menene suna abin da kuke yi a gyara sunuka. Aikin kenan. Bai iya tambaya, kai me kuke yi? Wane, da na san kana zuwa makaranta, me ya hana zuwa? Watakila ya ce mashi, baba bai iya biya mun kuɗin WAEC ba ko JAMB ko NECO. Ya ce ku zo, nawa ne? Wace makaranta ce? Ka gane kai wane, ya je ka lissafo musu, a biya kuɗin, a je su ɗauki jarrabawa. In suka yi karatun za su manta da shi? To ɗaya daga cikin abubuwan da ya lalata mana tarbiyya shine son kai, rashin kwaɓa a tsakaninmu. Ba wanda ya isa ya kwaɓi ɗan wani, kishiya ba ta isa ta kwaɓi ɗan kishiya ba, uba bai isa ya kwaɓi ɗan makwabcinsa ba. Sai aka zauna kara zube, abubuwa ya lalace, aure kuma ya zama Zaɓi Sonka. Yaron gida zai yi aure, amma bai iya zuwa gida duk halin da yake ciki ya faɗa ya ce, baba, ina son ‘yar gidan wane, na ganta ina son ta. Sai dai kawai ya ce mai ƙoƙarin fa kenan, mai ƙoƙarin shine zai zo ya ce, baba, a ji a tambayo min auren wanki. A tambayo masa, bai shawara da uwar ba, bai shawara da uban ba, kawai ‘yar gidan wance. In an samu uba mai haƙuri shine zai ce, to ya kake so? Ina ka ganta? Ya aka yi kuka haɗu? Me take yi? Ya gidansu yake? A shi da ya tambayo mai. Kuma a yadda aka haɗun ƙarshenta a wajen talla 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 talla, ko ƙosai ko rogo ko gyaɗa ko wani abu haka nan, alaƙa ta haɗa su.
Kuma kafin a zo wajen uban, iyayen sun sha ganinsa ko a Facebook, Allah ya saka da alkhairi, yanzu zamanin nan sun sha ganinsa a zaure tare da ita can gidansu, ba mai tsawatarwa, kai mai kawo ka da kai da waye? A'a, su sun ɗauka soyayya ce. Sai ranar da ta ɓaci aka ga tana zubar da yawu da amai, a ce me ya faru, sannan nadama ta zo. To yaran da aka samu ta irin waɗannan hanya, babu yadda za a yi a samu albarka tattare da su, babu yadda za a yi a samu zuri'a ɗaya ba, don hanyar da aka bi neman aurensu ba a bi hanya ba wacce ta dace. Matsalar mu kenan. Abin da ya haifar mana da irin waɗannan abubuwa muna raina su shine gaba da ƙiyayya tsakanin ɗaki da ɗaki, wa da ƙani, kishiya da kishiyarta, maƙwabci da maƙwabcinsa. Sai ka samu ba shiri, ba shiri, wai ba jituwa. Wa da ƙani ba, uwa ɗaya uba ɗaya, ga ɗaki ga ɗaki, in ji gwani. An ce ba ta san Allah ba. Ana magana da ita ka ce ke da Allah ya mana shiru, ba ki san Allah ba, ana magana Allah. Ya ce ni ke dan ji mai ka ce ban san Allah ba. Ga gida ga gida, wai ga gidansu ga ɗakin Allah, wato ga masallaci, kullum tana jin kiran sallah. To amma wannan bai ishe su darasi ba, ana gaba. Mai gida ya kasa controlling ɗin matansa da Allah ya azurta shi da su, biyu ko uku ko huɗu, kullum fada. Yara mata da ke gidan suna ganin tsakanin uwarsu da kishiyarta kullum dambe, babu shiri, ba jituwa. Mai gida ba shi da wani abu na tsarki tsakaninsa da 'ya'yansa. Kai dai kai dan banza, yau ga shegen yaro, kai dai Allah wajen ranka, kai kaza kaza, ai baka yi ba a ka ci ku. To ku gaya mun yadda 'ya'yan za su albarka. Kullum a tsine, an ɗauka abin wasa ne. Kalamanmu da muke ambata muke furtawa ga 'ya'yanmu babu sauƙi, ba rahama a wajen uwaye mata, a wajen iyaye maza. In yaro ya yi wani abu, ba wani rahama tsakanin uba da ɗansa. Iyaye mata ba rahama tsakaninsu da 'ya'yansu, sai tsinuwa, sai zagi. Ka Allah wajen ranka, yau ga ɗan banzan yaro, ka ga shege. A'a, a'a, Allah ya shirye ka. Wane ya kai haka? To zo, sai a zaunar da shi, abu kaza da kaza ba kyau, ka daina. Allah ya shirye ka, tashi ka je, kar ka ƙara. Bai ƙara, don baba zai zaunar da shi ya masa nasiha, ya masa fada. To mu sai tsinuwa da zagi da la'anta, mala'iku na ji, shuhada. Sai zagi, sai la'anta, sai tsinuwa. Yaya 'ya'yan za su yi albarka su samu tabarrakin iyaye? Yasa kuke ganin su kamar sun sha kankararru. Yaro ka kira shi, kai ka haife shi, amma yana zuwa ya maka wani fiki-fiki da ido, kai daga ganinsa kamar ya buga kan, wato ya sha wuri. Ba abin dariya ba ne. Muna gani, muna ji, muna kuma saurare. Kana kiran yaro ko yarinya ya maka fiki-fiki. Abu na gaba, ana ɗaukar shi larura, amma ba larura ba ce, haɗari ne. Aure ba zai yi albarka ba Muddin yaron da shari'a ta ce a kautar da shi idan mai gida zai yi sunna da iyalinsa, ba a yi. Duk abin da ake motsin duk da ake a idan yara ake yi shi. Yarinya ta san abin da ubanta yake da uwarta tun bata balaga ba ta ƙone, tun bata je ko'ina ba ta kai matuƙa, tana fara jin kirjinta ya fara nuna, ba abin da take so illa abin da ake da uwarta ita ma a yi. Wajibi mu kiyaye wannan. Ba larura ba ce in ba ka da ɗakin nemi wajen haya ko ka kai ta ɗakin tsohuwa. Yadda kake ɗebe yara kana kai su, ita ma ɗauke ta kai ta ɗakin tsohuwa su zauna. Amma ka ce tana nan ai bata ji ba, larura ce, ka dasa wa kanka tushen tsiya, domin za ta taso ba tarbiyya. Kana kiranta da za ga idanunta fiki-fiki kamar ta sha ganye, lafiyar talau, ta gane sirrinka. Ta ɓangaren mata kuɗa ban ba kunya, a ba su da ita. Inda yarinya ta fara ɗagawa, to ita gani take da ita da yarinyar duk ɗaya ne. Shi yasa shari'a ta kawo hukuncin ta buge duka da su da 'ya'ya. In za uwar za ta sa hijabi, ita ma ta sa hijabi. In za ta sa niƙabi, ita ma ta sa niƙabi. In za su tafi unguwa, a sa wakili. Amma in ka ƙyale ta haka, to da ita da dabba ba su da bambanci in ba mai kiwo. Ya aure zai yi albarka da irin waɗannan baragada? Abu na gaba shine ƙiyayyar da muke ɗora wa kanmu da kanmu. Babu wanda yake tausayin juna. Tausayi da ba za mu ce rashin imani ba, amma tausayi ya ƙaura a zukatan muminai ko musulmai. Tausayinmu ya ƙaura. Ɗan uwa ba zai ga ɗan uwa ya shiga cikin wani hali ya taimaka wa ɗan uwa ba. Shi ta shafa, amma shi ba ta shafe su ba. Wannan kuskure shi ya sa muke cikin halin da muke ciki a yanzu. Ya uwa, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Aya ta fara da jam'u. Ku waɗanda kuka yi imani, ga mu. Ku anfusakum, anfusakum malamai ba jam'i ba ne? Ya? Shin idan dai Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka fara mai wasici tsakanin makwabci da makwabci, sai yana ganin kamar makwabci zai iya gadon makwabci. To in ku haka ne, abin duk da ya shafe ka kai alhaji, to makwabtanka ma ya kamata ka duba kansu, wanne hali suke ciki. Domin su ma sun shigo. Larurarka larurarsu ce, larurarsu larurarka ce. Wajibi ka duba al'amarinsu. Ahalikum, Shi ma jam'i ne, bai tsaya wai kawai ga gidanku ko a nan Zaria ce babban gida kaɗai ba, ai gidan ya bazare. To wani ƙarshenta hanyar neman abincinsa watakila tana Lagos ko Fatakwal ko Kano, yana Zaria tushensa, amma tsakanin shi da su to watakila ko yanzu a waya a iya gaisawa in ana da lambar waya, amma batun zumunci babu, ya yanke, ba ruwan wani da wani. Idan ka ji ana batun wane, to watakila masifa ce ta auka masa, sai a ce mu daure mu je mu dubo wane, ko wane ya shiga hali kaza. Amma haka kawai ka ɗau gammo da kaya ka je ka ziyarci ɗan uwanka, to ba zai yiwu ba. Ziyara ta yanke. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba wanda ya yanke zumunci. Zumunci ba shi ba wanda ya yanke zumunci. Saboda haka zumunci abin sadawa ne, bare har a san halin da ɗan uwa yake ciki, yana da yaya, yana da mata, yana da ƙanne, a ɗauko ɗan wane a haɗa da na wane, a daɗa ƙulla zumunci a tsakaninsu. Duk wannan ya tsaya cik. Auratayyarmu ta zama tashar holiya. Ina ne ake da kuɗi, wanda ke neman ta me yake da shi, ma'aikaci ne ko ɗan gwamnati ko ɗan siyasa, kansila ne ko chairman, ɗan kasuwa ne, ina rumfarsa take. Wannan ake hange. Ba iya tunanin ɗan gidan wane, ɗan uwa yana da yawance a haɗa su. Wannan abu musulunci ya karantar da mu shi, amma mun aje, babu wannan tunanin, ba wannan hangen kwata-kwata. Ka je ka ɗebo tarkace wanda ba ta da wani abu, ba makarantar islamiyya, ba makarantar ƙur'ani, ba makarantar hadda, ba fiƙihu, ba hadisi, sai fiƙihun sai da ƙosai da rogo da gyaɗa. Wannan kam in kuɗi ne yanzu na ta lissafa maka, yanzu a lissafa ma. Gaya min yadda ka auro a titi, ba shawarar iyaye bare dangi, ka shigo da ita gida ka nema abin arziki. Ya za a yi a samu zuriya a tsaye ba? Liman ya gama ƙoƙarinsa kaf da addu'a, Allah ya kawo zuriya tsaye ba, kaza kaza kaza. Kun bar ɗayi, an bar hanya, an bar hanya, an kauce. Waɗannan abubuwa su ne sila da taɓarɓarewar auratayyarmu a yau, da hanyoyin da muke samu muna ta haihuwar 'ya'ya kamar shegu. Ga su da yawa amma ba amfani, da yawa amma ba amfani, saboda mun bar hanya. Ya jama'a, mu koma mu dubi kawunanmu a yadda mu'amalanmu take gudana, a yadda muke gudanar da mu'amalanmu ta rayuwa a matsayinmu na musulmi, kuma har muna kiran kanmu ahalin sunna. Sunna da haka za ta gudana, sunna da haka za ta gudana, ba waiwayen baya da karatun baya da mai musulunci ya bar mana, tarihin mai muka samu a musulunci. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da 'Ya'yansa ga sahabbai, tun da kan ɗan uwansa Sayyidina Ali har zuwa Sayyidina Usman, ya aka yi auren, ya sahabbai suka yi nasu, duk an rubuta mana, an bar mana. Haka muke, haka namu yake. Kana ji kana gani ana taɗi a zaure da ‘yarka, baka isa ka ce don me ba, saboda ka ga mijin ta ce, mijin ta ce, ba ka da iko kai magana. Sai abu ya ɓaci an kai matuƙa, sannan a zo a fara nadama. To duk ba wannan ne ba. A ƙaddara ana da ƙoƙari, ƙaddara ana da ƙoƙari, duk ba fitikar da muke yi dukkanmu, kowa ka taɓa ya ce musulmi ahalin sunna, amma tsakanin shi da ɗan uwan shi gaba, tsakanin shi da makwabcin shi gaba. Bare yanzu da Allah ya kawo mu wani yanayi da muka tsinci kanmu a ciki na demokuraɗiyya, siyasa ta haifar mana da abubuwa munana wanda in ba mu hattara ba, wallahi kana ji kana gani za ka tsinci kanka a wuta. Fati ta zo ta raba ɗan uwa da ɗan uwansa, jam'iyya ta zo ta raba makwabci da makwabcinsa, jam'iyya ta zo ta raba ahli sunna, ɗan uwanka musulmi, masallacin ku ɗaya, sahun ku ɗaya, amma dai yana wata jam'iyya ba taka ba, sallama ma ta gagara. Allahu akbar. Na je wani gari a ƙasar Kano ziyara, saboda ina da ɗan uwa a wurin. Kuma tafiyar da na yi, na tafi da wani fasto, fasto a yankin da yake mu can muna da su, amini na ne ƙwarai da gaske, wallahi bai san abin da zai taɓa ni. Kuma wani abin sha'awa, idan muna tafiya lokacin sallah ya zai ce, "Imam," na ce, "Na'am." Lokacin sallah ya yi, da yake riddadde ne, gidan ɗan gidan sarautar Matubai, Matubai watakila kuna jin suna, ɗan sarauta ne. Turawa suka zo haƙar kuza, suka gan shi yana da ƙoƙari, suka ce a ba su, za su tafi da shi. Suka tafi da shi Jos, nan suka sa shi makaranta, nan ya yi ridda ya dawo. Saboda shi har sarkin Kano ya zo har wajen, saboda mahimmancinsa. A ƙarshe na samu mutane biyu, uwa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ubansu ya rasu. To, amma haƙuri ƙarasa wannan karanta. Amma wannan yana goyon bayan wannan ɗan takara, wannan yana goyon bayan wannan ɗan takara. Ba jituwa, ba ga maciji. Wannan ya sa fasta a jikin bango, sai wannan ya je ya yaye, wai ai wannan bangon ba a raba gado da shi ba, ba zai sa ba, ya sa ƙofar ɗakinsa. Ina gaya muku, kawai ba mu ankara ba, a ƙofar gidan makwabta haka sai ga wannan ya je yana zage-zage, ya ciro gariyo, wannan ya ciro takwabi da adda. Billahi lazi sai na sara shi. Kowa na ƙauna kyar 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 kyar, ya taɓa masoyinsa. Me ake ciki? Wani ya zo ya ce, na ce, "Kai, me ya faru?" Sai aka ce, "Malam, kaji kaji." Sai na ce a kira musu. Na ce wallahi ba za su wani ce kai ba zai sa kan mu ma mu ne. Ɗaya ya zo zai wuce, na daka mai tsawa, ya tsaya can. Me ya faru? Ya haka. Na ce a kira mun ɗaya. Shi ɗayan ya zagaya sassansa ya je ya ga ko zai gan shi su gwamza. Sai ya ga bai gan shi ba, sai aka ce ina kiransa. Sai ya zo, yana zuwa sai ya gan shi a tsaye.
Na daka mai tsawa, shi ma sai ya tsaya. Kowa da takwa da makami a hannunsa, billahi haka sai haka yake, ina suna kyarkyarwa duka. Sai da aka ɗauki ‘yan mintuna na tsira musu ido ba ƙaƙƙautawa bayan tsawa da na musu. Sai na je na kama hannun na riƙe, na cire, na kama hannun na cire, sai na tara, na manta da su suna tsaye. Sannan nasiha ta biyo baya. Uwarsu ta yi musu magana, ta yi kuka, ta yi kuka, ba su yi. A ƙarshe dai ina tabbatar muku ba mu bar garin ba sai da suka rungumi juna, suka yafe ma juna. Kuma na ɗauke su na je gaban mahaifiyarsu, muka je muka sunkuya, ce, "Mama, ga ƴaƴanki." Ni kai na albarkar da aka samu ban san adadi. Ya jama'a, fafutukar da muke na shiga aljanna ne. Wallahi aljanna ba mai gaba a ciki, ba mai hasada, ba mai kiyayya, ba mai jin haushin wani. In ka san kana da wannan gillin tun da farko a kenan, baka san ranar mutuwa. Wannan rana mai yawan suna, mai suna da yawa Alkur'ani wanda muke jin labarin ta. Wannan rana wallahi tana zuwa. Kuma baka san lokacin da za ka tafi ba, baka san lokacin da za a kira ka ba, baka san lokacin da za ka mutu ba. Ka shirya mata, shirya mata. In ko ba haka ba, ranar nadama tana zuwa. Kana zaton ka musulmi ahli sunna, ka tashi har ne don kana gaba da wani, kana kiyayya da shi, kana hasadarsa, siyasa ta zo ta raba ku a banza. Wannan rana tana zuwa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Zuciya idan ba kakkaɓe ta ba, dukiya da yaya ba za su yi maka amfani ba, ba amfanin da za su yi maka. Sai wanda ya zo da zuciyarsa ingantacciya, sahihiya, mai aminci, wanda ka tashi da ita ranar gobe kiyama. Amma wallahi in ba haka, za ka tashi har ne ranar gobe kiyama. Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana gudunmuwa, Allah ka yi mana jagora. Allah muke roƙo, mai wannan wuri Alhaji Danko mai sa da sauran shugabanni na wannan ƙungiya waɗanda Allah ya mara suwa, irin su Alhaji Abdulkarim, shugaban kwamitin makarantu, da sauran ire-irensu shugabanninmu, da alƙali wanda ya rasu kwanan nan bayan mun gama muhadara da shi, na yi mishi taliki, ba a yi sati ba Allah ya masa rasuwa. Allah ka gafarta masa, Allah ka rahamshe su, Allah ka kai haske kabarinsu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka ba mu cikawa da kyau da imani. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah muke roƙo, Allah ka jikan shugabanninmu irin su Alhaji Ahmadu Gyalle, su Baba Sani Jumare. Allah ka gafarta musu, Allah ka ramshe su, ka gafarta wa sarki mai martaba Sarkin Zazzau da sauran jagororin wannan ƙasa tamu ta Zaria. Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske kabarinsu. Rahmatuka ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka amsa mana. Wanda muka yi kuskure a kansa, Allah muke roƙo, Allah ka yafe mana mu da ku baki ɗaya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.